Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Idan kun lura, za ku ga al'umma suna cikin tafiya a lilmana a natse, ana ci gaba da gudanar da zagayen maulidi yadda ya kamata. Ga masu bibiyan shirye-shiryen mu, sai ku biyo mu domin ganin yadda ta kaya ga wa'innan masu zagayen, 'yan makarantu kenan. Mun gode, Allah saka da. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Da farko za mu so mu ji sunan baiwa Allah.
Sunana Sadiya Muhammad.
To masha Allah, da yake mun zo nan mun ga ana ta famar zagaye. Shin ko za ki iya gaya ma masu kallon mu dalilin da ya sa ake wannan zagayen?
Eh, abin da yasa muna farin ciki ga wata an shiga watan Maulidi ne, shi yasa.
To masha Allah, kamar wannan zagayen da ake yi, shin ya takaita ne ga wasu ba'adin mutane daban ko yaya abin yake?
Eh, ai ka san su yan dariƙa su sun fi yan izala, su kuma bai shafe su ba, iyakacin wannan abin yan dariƙa ne kawai su.
Ok, kina nufin su yan izala ba sa son manzon Allah kenan?
A to, su suna su, amma mu namu yafi yawa ne.
Naku ya fi yawa kamar yaya? Masu kallo za su so su buƙaci sanin hakan.
Eh, abin da yasa namu yafi yawa, mu mun fi nuna muna son shi ne sosai, su kuma ba sa nunawa haka.
Ok, nunawa kamar yaya kenan?
Kamar yanzu kaga za mu iya yin maulidi haka, ka gani yanzu nan mun fito, yanzu wai suna nan suna zage mu, suna cewa wa'annan mahaukata ne sun fito suna hauka. Mu kuma saboda manzon Allah muka fito muna yin haka.
To masha Allah, yanzu wani jan hankali zaki ga wa'innan bayan Allah?
To wannan bayan Allah wa'inda ya fito da mai lafiya da mara lafiya, Allah ya tsare, Allah ya sa da kowa ya fito lafiya, Allah ya sa ya koma gidajen shi lafiya.
Ko kuma wani fata zaki ma wannan tasha tamu mai albarka?
To wannan tasha Allah ya ƙara ɗaukaka ta. Allah ya ba su abin da suke nema.
To shikenan, mun gode, Allah saka. A ci gaba da shirin Maulid Celebration kenan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Da farko za mu so mu ji sunan malamin.
Sunana Aliyu Haidaran Faida.
To masha Allah, ga dai shi dai mun zo mun ga ana ta zagaye, ko za ka iya gaya mana menene dalili?
A wani dalili saboda farin ciki samuwar shugaba sallallahu alaihi wasallam, wannan muka fito taya murna yau 1 ga watan Rabiul Awwal. Muka fito muna farin cikin mu ga yan uwa musulmi na duniya baki ɗaya.
To mun gode, Allah saka da alkhairi. Wani fata za ka ma wani tasha tamu mai albarka?
Ina fata wannan tasha Allah ya bada nasara, Allah ya bada ɗaukaka, Allah ya bunƙasa ta a sassan Najeriya baki ɗaya da duniya baki ɗaya.
To mun
Kuma Allah ya ba mu ikon gayyatar mu a kowane lokaci muna shiga muna furo a cikin tasha. Masha assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To mun gode, Allah saka alkhairi. Ku biyo mu domin ganin ci gaban shirye-shiryen Maulid Celebration. A ci gaba da shirin Maulid na Celebration kenan, inda muke jin tabakunan su masu gabatar da zagayen kenan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Bai ko abin da zan fara cewa alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah.
To masha Allah, da farko za mu so mu ji sunan malamin da kuma wani gari ya fito.
Wannan sunan shi Muhammad Aliyu, yana garin Kaduna a cikin Rigasa mai albarka. Mun fito zagayen maulidi na fiyayyen halitta Sayyidina Rasulullah, wanda muke nuna farin cikinmu da zuwan wannan wata mai albarka. Shi yasa muka fito gaba ɗayan mu, kwanmu da kwarkwatan mu, maza da mata da yara. Shi yasa ga makarantu mabambantu daban mun zo nan ne duka dan farin ciki da Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam da tunawa da lokacin da aka haifi shugaban mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muna ƙara fata Allah ya ba mu albarkacin wannan wata, Allah ya sa wanda muka yi dan shi ya amshi abin da muka yi dan Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
To masha Allah, kamar yanzu wannan shi zagayen ya takaita ne ga wasu mutane na daban ko yaya abin yake? Masu kallo za su so su sani.
To wannan alhamdulillahi, dukkan wanda ya ce yana son manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan abu bai tare zuwa kan shi ba. Ko kai kowaye ya ce yana son manzo Allah, to ya fito, wannan abu muna maraba da shi, muna farin ciki da shi, ba za mu ce masa a'a ya wuce can ba. Duk wani wanda yake son manzo Allah, ko waye shi, ko da mabambantan aƙidu ne, to ya zo za mu haɗu a cikin Sayyidina Rasulullahi. Mu ɗauki wannan maganar na Hassanul Banna da yake cewa mu haɗu a cikin abin da ya haɗa mu, mu rabu a cikin abin da ya haɗa mu. To kaga wannan abu ne ai na farin ciki na Sayyidina Rasulullahi.
To masha Allah, mun gode da saka da kai. Yanzu wani jan hankali zaka yi ga al'umma gabaki ɗaya kenan akan wannan shi munasaba?
To alhamdulillahi, ina ƙara jan hankalin 'yan uwa musulmi a wannan wata mai albarka akan mu zauna lafiya, mu zauna lafiya, mu zauna tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Yanda ga zaɓe na zuwa, mu yi ta addu'a Allah ya zaɓa mana shugabanni adalai wanda za su suna da mu kuma masu ansan kukanmu. Alhamdulillahi, alhamdulillahi, ina ƙara jan hankalin 'yan uwa matasa da a san abin da ake a wannan wata.
Wannan wata ne mai albarka wanda mutum zai jajirce ya ayyuka da sallola da istighfari da salatin Annabi domin ya samu albarkan wannan wata mai girma wanda dama an saba. To amma a wannan wata a ninka. Abin da zan ƙara jan hankalin mu akai kenan gaba ɗaya, 'yan uwa musulmi, ina mana fatan zaman lafiya da fatan mu samu alkhairi mai girma alfarmar Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
To mun gode, Allah saka da alkhairi. To Allah saka da alkhairi. Ku biyo mu don ganin ci gaba da shirin Maulid Celebration kenan, inda muke tattaunawa ga mabambantan al'umma wanda suke gabatar da wannan zagayen na celebration Maulud wanda ake yi domin fiyayyen halitta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ku bibiye mu a cikin shirinmu na Maulud Celebration a tashar mai suna UG Channel TV don samun ƙayatattun shirye-shiryenmu na Maulud Celebration. Mun gode, Allah saka da alkhairi.
Alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Da farko dai za mu so mu ji sunanka.
Ahmad Muhammad.
To me kuka fito yi ne a wannan zagayen?
Zagaye saboda murnar shugaba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
To wani irin farin ciki kake ji a yau kenan?
Yau na ji farin cikin da ban taɓa ji a rayuwata ba.
To masha Allah, wani irin kira zaka ga 'yan uwanka yara masu tasowa?
Masu tasowa a rinka shiga makaranta ana zuwa ana yin zagaye da su.
To masha Allah, mun gode, Allah saka da alkhairi. Wani fata zaka ma wannan tashar tamu mai albarka?
Allah ya ci gaba da ita.
To mun gode, Allah saka da alkhairi. Assalamu alaikum. A ci gaban shirin mu kenan na Maulid Celebration. Muna tattaunawa da mabambantan mutane, muna jin ra'ayoyin bakin su. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To mun ga dai ana ta fama yin zagaye, shine muke so mu san menene dalilin yin hakan.
Gaskiya dalili shine yau muna 1 ga watan Rabiul Awwal. Mun fito ne mu nuna soyayyar mu ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama.
To masha Allah. Mun gode, Allah saka da alkhairi. Wani fata zaki ma wannan tashar tamu mai albarka?
Ina muku fatan Allah Ubangiji ya sa ku faka.
To mun gode, Allah saka da alkhairi.
Muhammad Abubakar.
Me ka fito yi a wannan zagayen?
Zagayen Maulidi.
Zagayen Maulidin wa?
Annabi Muhammadu.
To daga wata makaranta kake?
Nuru Islam.
Nurul Islam? To me za ka yi kira ga 'yan uwanka yara?
Kowa ya dinga fitowa.
To mun gode, Allah saka da alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina wuni mama?
Ina wuni. Lafiya lau, ina gajiya, ya aiki, ya jama'a, ya al'umma.
Lafiya kalau mama.
Ƙara mana lafiya da wadata.
Amma mama, za mu so mu san sunanki mama.
Safiya.
Okay, daga wani gari kenan mama?
Abubakar.
To masha Allah mama, mun zo mun ga ana ta famar zagaye. Shin za mu san menene dalili mama?
Muna nan muna ta yi alheri. Alheri muke nema.
To masha Allah mama, mun gode, Allah saka da alkhairi. Wani kira?
Muhammadu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ubangiji Allah zaunar da mu lafiya. Allah wadata mu da wadatar shi.
Amma mama.
Allah kore mana tsanantar duniya da ta lahira.
Amma mama.
Allah buɗa mana.
Mun gode, Allah saka da alkhairi mama.
Amin.
Allah saka da Gode.
Amin, amin.
To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Da farko za mu so mu ji sunan malamin.
Eh, mai magana shine Mustapha Usman, ɗaya daga cikin malamai kuma tsohon ɗalibi daga cikin makarantar Madrasatul Miftahul Jannat wa Tafizul Qur'an Rigasa Kaduna.
To masha Allah, ba ma yana tambaye sunan gari ba. To shin mun ga ana ta faman zagaye, shin zaka iya gaya mana dalili?
Lalle wannan shine dalilin da yasa muka fito wannan, saboda samun ɗaya daga cikin shugabanmu kuma imaminmu, jagoranmu, tsaninmu zuwa ga Allah, tsaninmu zuwa ga har ranar alkiyama, shine Annabi Muhammadu sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama.
To masha Allah, yanzu zaka iya gaya mana irin farin cikin da kake a wannan rana?
Lalle kan wannan farin ciki ba zai misalci ba, farin ciki ne wanda la tu'addu wa la tusa. Muna murna, muna farin ciki sosai, ko muna fatan kamar yadda muka fara lafiya, Allah ya sa mu kammala wannan taro namu lafiya cikin ƙoshin lafiya da kuma lumana.
To masha Allah, wani fata zaka mu wannan tashar tamu mai albarka?
Lalle wannan ina mata jinjina da fatan alkhairi, da kuma kamar yadda aka asasa ta, muna fata Ubangiji Allah ya ƙara dafa mata, Allah ya riƙa mata, kamar yadda Allah ya ɗaukaka addinin Musulunci a sassan duniya, ita ma muna fata Allah ya ɗaukaka ta kuma Allah ya kafa ta saboda arzikin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama.
Mun gode, Allah saka da alkhairi wasu.
Alhamdulillah, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Ku biyo mu don ci gaban ganin shirin Maulid Celebration kenan, inda muke tattaunawa da mabambantan al'umma, kowa yana gayan ra'ayin bakin shi a wannan tasha tamu mai albarka UG Channel TV, ta ku ce mu da ku. Mun gode, Allah saka da alkhairi. Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Da farko aka da makala za mu so mu ji sunan ku.
Sunana Idris Muhammad Awal Asadul Faida.
To Daga wani gari kenan?
Daga nan Rigasa, Faidatul Ibrahimiyya.
To masha Allah, gashi dai mun ga ana ta fama gudanar da zagaye, shine muke so masu kallo suna so su san menene dalili.
Gaskiya ne, wannan zagaye da ake gudanarwa ana gudanar da shi ne a ƙarƙashin soyayyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, wanda Allah yake gaya mana cikin Alƙur'ani: "Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bidhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un." To wannan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam shine ainihin rahamar Allah. To shi yasa muke murna da farin ciki da zuwan sa a wannan wata da Allah ya kawo, wata Rabi'ul Awwal.
To masha Allah, shin wannan shi zagayen ya keɓanta ne ga wasu mutane daban koko?
A wannan zagaye ya keɓanta ne ga waɗanda suke nuna ƙaunar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amma kuma wajibi ne akan kowane musulmi. In dai musulmi ne yana a cikin addinin musulunci, to wajibi ne ya wannan zagaye saboda nuna farin cikinsa da murna da samuwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma dai akwai waɗanda suka fi ƙarfafa wannan zagaye daga cikin aƙidu da ake gabatar da suke gudana a cikin wannan gari namu, ko kuma ce wannan ƙasa gaba ki ɗaya.
Na'am, to shin wannan munasabar da ake yi, raya shi ya zama wajibi ne ga kowa koko yaya abun yake? Masu kallo za su so su san haka.
Eh, kamar yadda na faɗa a waccan ayar da Allah yake cewa qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi ɗin fa bidhalika falyafrahu. To falyafrahu ɗin kaga umarni ne cewa ai farin ciki daga gurin Allah. To kaga ya zama wajibi kenan ai farin ciki da samuwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da wannan zagaye duka da ake gabatarwa.
To yanzu wani kira za ka yi ga al'umma gabaki ɗaya da masu kallon mu da mu gabaki ɗaya da su?
Gaskiya kiran da zan yi shine yan uwa ga baki ɗaya mu ƙara ba da gudunmawa da kuma goyon baya akan wannan zagaye, saboda manzo Allah ya gaya mana cewa addibu auladakum ala salasi kisalin hubbi rabbikum wa hubbi ahli baiti wa qira'atil qur'an. Ku ladabtar da ƴaƴayenku akan ɗabi'u ƙwara uku. Na farko ya ce mana san annabinku, bayan haka da san iyalan gidansa, sannan kuma sai karatun Alƙur'ani. To kaga idan yara ba su ɗabi'antu da ire-iren waɗannan abubuwa na zagaye na munasabar rayuwar Annabi Muhammad ba sallallahu alaihi wasallam, to a kwana a tashi abin zai yi rauni a cikin zuciyarsu. To yayin da rauni ya samu na soyayyar manzo Allah cikin zuciyar al'ummar musulmai, to daga lokacin da suka samu damar karyewa a cikin al'umma kenan. Don haka ina jan kunni ga ina jan ra'ayin al'umma ko kuma ina jan hankali a guraren al'umma ga baki ɗaya, duk wani wanda yake musulmi ne ya kasance yana farin ciki da wannan rana ta zagayowar haihuwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
To mun gode, Allah saka da alkhairi. Yanzu wani fata zaka ma wannan tashar tamu mai albarka?
Alhamdulillah, muna fata na alkhairi wa da kuke gabatarwa, Allah ya saka muku da alkhairi, kuma Allah ya ƙara ɗaukaka ku tun daga nan ƙasa Najeriya har duniya gabaki ɗaya. Kuma sannan ma'aikata daban-daban Allah ya ƙara kawo su, kuma Allah ya ba da ci gaba mai yawa a cikin wannan al'amari, albarkar manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam.
To mun gode, Allah saka da alkhairi. Ku biyo mu a ci gaban shirinmu na Maulid Celebration inda muke zantawa da mabambantan al'umma. Mun gode malam, Allah saka da alkhairi.
Alhamdulillah, mun gode.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wato a zagayen Maulidi wanda gamayya al'umma suka fara na 'yan ɗarika, ashe ba a bar mabiya Sheikh Ibrahim Yakubu El-Zakzaky a baya ba, wanda suka fito su ma suna taya murna da haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan kun lura ga hoton Sheikh Ibrahim Yakubu El-Zakzaky sun ɗaga, su ma sun fito suna ta fama kabbara suna cewa ya Rasulullahi.